Biyu. Da fatan za a ci gaba da turo mana saƙonni kuma a kyautata rubutu da kuma cika sharuɗa ko kuma in ce ƙa'idodin da malam ya shimfiɗa kafin a turo saƙo. Malam, tambayar mu ta gaba na cewa, assalam malam, ina a cikin Sokoto kuma ni ladan ne, ina kiran sallah kuma ma da aure, kuma ina da aure, sai na yi mafarkin ina kiran sallah mutane suna hituwa gabas, yamma, kudu, arewa. Malam, ka je tambayar wannan bawan Allah, ya ce shi ladan ne.
To madal, shi wanda yake aikin shi ne kiran sallah, in mafalki yana yin kiran sallah, samun arziki ne da samun alheri sosai gare shi.
Na'am.
Amma wanda yake ba aikin shi ba ne kuma bai da halayya ta ƙwarai, to shi ko malaman ta'abir ru'ya sun ce samun matsala ne zai yi, ko dai ya zamanto ya tayi ya yi sata an kama shi, ko kuma ya kasance shi wanda ya mafalki yana kiran sallar tonon asiri ne gare.
Na'am.
Kuma sun dogara ga dalilai guda biyu cikin Alkur'ani. Na farko, shi dai wanda yake asali ne mutum na wanda yake aiki ne, sun dogara ga ayar da Allah madaukin sarki ka cewa wa azzin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik.
Na'am.
Sai suka ce idan lokacin watannin aikin hajji ne, to in mutum ya mafalkin gashi yana kiran sallah, in mutum ne salihi na kirki, to zai tafi aikin hajji.
Na'am.
Idan kuma ba lokacin aikin hajji ba ne, kuma mutum ne salihi na kirki ya mafalki yana kiran sallah, shi ko samun alheri na gare shi sosai.
Na'am.
Shi ko wancan wanda sun ka ce mutum ne marasa kirki wanda ba mutumin ƙwarai ba ne sai mafalki yana kiran sallah, sun dogara ga ayar da Allah madaukin sarki ka magana game da sha'anin ɗan uwan Annabi Yusuf alaihi salam.
Na'am.
Da Allah madaukin sarki ya ce summa azana mu'azzinu ayyatuha al'iru innakum lasariqun.
Na'am.
Lokacin da yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka shiga cikin garin Masar, suka zo har an kai musu awon abinci, da an ka auna musu sai an ka sa musu ma'auni sa'i wanda shi sarkin Masar yake shan ruwa da shi.
Na'am.
An ka sa cikin kayan ɗan uwan shi Annabi Yusuf alaihi salam, domin shi Annabi Yusuf yana son ɗan uwan nashi ya zauna wuri ne.
Na'am.
To shi na sai sun ma'azana mu'azzinun ayyatu hal'iru innakum lasariqun, sai shi mai shele shele ce ya ku fatake, innakum lasariqun, lalle ku barayi ne.
Na'am.
To don haka sai sun ka ce shi wanda ya mafalki yana kiran sallah kuma ba mutumin kirki ne ba, ba aiki ne ba ne, sun ka ce to zai yi sata a kama shi ko kuma wani abin tonon asiri ya same shi.
Na'am. To madalla. Saƙo na gaba na cewa, asalam daga wata buyar Allah malam daga Sokoto, ina da aure ban sana'a, na yi mafarkin mijina ya bani takardar saki. Malam, ka ji tambayar wannan buyar Allah daga Sokoto.
To ita mace da ta yi mafalkin mijinta ya ba ta takarda ya sake ta, to yana nuna cewa matan nan za ta samu alheri ko ta samu kuɗi, ko kuma in tana cikin wata damuwa Allah shi hishe ta da cikin damuwar. Domin ayar da Allah maɗaukin sarki yake magana game da abin da ya shahi sulhu na mata da miji idan sun ka samu matsala.
Na'am.
Shi Alkur'ani ya zo da matakai da dama da za a bi domin a sulhunta wannan matsalar. Idan ko abin ya buwaya, sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi.
Na'am.
Shikenan sai shi miji ya saki matar, shi ya samu daidai da shi, ita kuma ta samu daidai da ita. To sai malaman ta'abir ru'ya suka ce to idan mace ta mafalkin an sake ta ko miji ya mafalkin ya saki matar shi, to yana cikin wani tsanani, hita ne daga cikin tsanani, in kuma yana cikin talauci, samun arziki ne.
Na'am. To masha Allahu, saƙo na gaba na cewa, asalam, barka da aiki daga gidan dare. Malam, ban da aure, na yi mafarkin an turo an taro ana sallah, wato sallar idi, ko da na fita sai da ma na yi alwala na yi sallah. Malam, ka ji tambayar wannan boyar Allah.
Eh, sallar idi.
Na'am, kuma ta ce ta yi alwala.
Wakilan idin sallah karama ko kuma sallar layya.
Eh, to malam, da yiwuwar kenan sai ta ƙara turo sako daga bisani.
Duk ma'anarsu guda ai.
Na'am.
Duk ma'anarsu guda, duk sallar idi ko wace iri ta, in mutum ya mafalki farin ciki ne a tahi gare shi. To kuma shi koyan arwalla buƙata ce take biɗa, Allah zai biya mata wannan arwallar da ta yi, shi ko yana nuna za ta gode ma Allah ga biya mata buƙatar da ya yi.
Na'am, to masha Allahu. Gidan rediyon Garkuwa FM haka mega hastas inda 5.5 a bisa zangon FM da ke nan birnin jihar Sokoto a cikin shirin fassarar mafarki a musulunci.
Masu rari, da fatan ana jin daɗi yadda muke ci gaba da kasancewa da ku a cikin wannan shirin. Kasancewar wannan shirin an yi shi ne domin al'ummar musulmi a wayar da kai, kuma ga masu buƙatar a fassara musu mafarki za su iya turo muna saƙon karta kwana a kan lambar waya 08063606692, 08063606692. Da fatar za a cika ƙa'idodi da malam ya sharɗanta kafin a turo saƙon karta kwana, kuma saƙo ne kawai za a turo banda kira. Da fatan kuma za a ci gaba da kyautata rubutu domin mu samu damar karanto saƙonnin naku kamar yadda kuka aiko mana da su. Malam, tambayar mu ta gaba na cewa assalamu alaikum, suna na Ruqayya. Malam, nita na yi mafarkin an ce in yi sallar raka'a biyu in karanta Suratul Rahman ranar Juma'a, amma malam bani da aure. Allah ka samu dace, amin. Malam, ka ji tambayar wannan buyar Allah.
To, sallah raka'a biyu da kuma karatun Suratul Rahman, ita Suratul Rahman tana nuna cewa mutum yana da riƙon ibada wani lokaci, wani lokaci kuma in mutum yana da buƙata biya ne za ta yi. Shi ma yin sallah raka'a biyu shi ma kai ne ya zo nasi ga Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ga hadisi cewa akwai wata sallah wadda ake yi salatu shukuri, wato idan Allah ya biya ma mutum wata buƙata ta yi sai ya yi wannan sallar. To malamai sun kawo ta da akawalu da yawa, wasu sun ce raka'a biyu, sun ce huɗu, wasu sun ce takwas. To duka dai ya nuna cewa ita wannan matar tana da wata buƙata, kuma in Allah ya yarda za ta buƙatar ta za ta biya, domin ishara ta da an kai mata cewa ta karanta, ta yi sallah kuma ta karanta wannan Suratul Rahman din.
To masha Allah, malam, sako na gaba na cewa salam Garkuwa FM, ina muku fatan alkhairi. Ni ce na yi mafarkin ɗaki na ya ƙone, don Allah malam a yi mini fassara, daga gidan Madi. Malam, gaje tambayar wannan.
Shi mafalkin gobara, idan mace ta yi mafalkin ɗakin ta ya ƙone, misali ta ga hayaƙi, to shi abai da kyau, amma ƙone in an ka ga yula ta wuta, a wuta ta kama balbalbal, shi ko samu alheri na gare ta ita wadda adda wannan ɗakin.
Na'am. To masha Allah, sako na gaba na cewa salam malam, sako daga Shamsu. Ni ne na yi mafarkin na faɗa rami na kasa fitowa. Malam, ka je tambayar wannan bawan Allah.
Shi mafalkin shi yana nuna cewa kawai za a kulla mai wani sharri ne.
To masha Allah, masu rare, shirin fassarar mafarki a musulunci ne ke ci gaba da zuwa muku daga nan gidan rediyon Garkuwa akan mega hastas inda 5.5 a bisa zangon FM da ke nan birnin jihar Sokoto. Shiri ne da wani bawan Allah ya ɗauki nauyin a kawo muku. Haka ma muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira, wanda shine ke ci gaba da amsa mana dukkanin ɗaukacin tambayoyin da muke ɗauki da su a daidai wannan lokacin. Za kuma iya turo muna saƙon karta kwana akan 08063606692. Da fatan za a kiyaye da ƙa'idodin da malam ya sharɗanta ga duk mai buƙatar a fassara masa mafarki. Malam, za mu je ga tambayar mu ta gaba da ke cewa salam malam, bani da lafiya, na yi mafarkin ina cikin indararrun ɗakin Ka'aba ina addu'a, daga wata boyar Allah.
To shi mafalkinta yana nuna cewa samun lahiya na gare ta, tana magana kan Mizabin Rahama. Wato wani indararo ne wanda yake kusa ga ɗakin Ka'aba, wanda shi wurin nan ana amsa addu'a sosai. To kuma mafalkinta cewa ta yi mafalkin tana addu'a kuma ga ta bata da lahiya ya nuna cewa insha Allah za ta ji dama.
To madalla malam, sako na gaba na cewa salam Garkuwa, suna na Yazidu, ina da aure, na yi mafarkin ina ba da sallar Juma'a, mutane da yawa a baya na, ina karanta izaja'a, shine nake son a fassara min wannan mafarkin. Malam, kaji tambayar Malam Yazid.
To Malam Yazid, tambaya ta tana nuna cewa lalle zai samu shugabanci, zai samu ɗaukaka a cikin harkokin da ya kai. In dai ma'aikacin gwamnati na, zai samu ƙarin mukami sosai ya jagoranci mutane. In kuma ɗan kasuwa ne, zai samu ɗaukaka, kuma in yana da wata buƙata za ta biya, domin musamman karanta ita Suratun Nasiri ɗin nan da ya ce cikin sallar yayi.
Na'am. To madalla, sako na gaba na cewa salam malam, ni ne na farka cikin dare, na yi nafila, na yi karatun Alkur'ani, na yi addu'a, na koma kwana, sai na yi mafarkin ana yin ruwan sama. Malam, kaji tambayar wannan bawan Allah ko kuma boyar Allah, kasancewar ba a bayyana jinsin da tambayar ta fito ba.
To wanda dai adda wannan tambaya ya nuna cewa abin da ya roƙa cikin wannan daren Allah ya amshe shi, domin yin mafalkin ruwan sama Ijaba ne, wani lokaci biyan buƙata ga abin da mutum ya biɗa, wani lokaci samun arziki ga wanda yake talaka ne, wani lokaci kuma samun lafiya ga wanda shike ba shi da lafiya.